Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Cikin tashin hankali sa'an ta Zainab suka nufi gurin da ya faɗi. Dadi ma da saukowarsa kenan da ɗan gudunsa ya ƙaraso yana faɗin, "Lafiya dai, me ya same shi?" Cikin tashin hankali Anti Radiya ta ce, "Wallahi ba mu sani ba, Dadi." Da sauri Dadi ya fita compound ya kira ma'aikatan gidan. Kama biyar suka yi aka sanya shi a mota. Cikin tashin hankali Dadi ya ja motar da kansa. Asibitin da ake kula da lafiyarsa Dadi ya kai shi. Take Dr. Anwar ya karɓe shi cikin gaggawa. Bayan sun shige da shi emergency ne suka dakatar da Dadi da ke ƙoƙarin shiga room ɗin shi ma. Motar su Ammi da sa'an ta Zainab da Mami ce ta shigo asibitin don hankalinsu ya tashi sosai. Ganin yadda aka fitar da shi rai a hannun Allah. Dadi suka gani tsaye sai faman kai kawo yake. Yana ganin su ya iso gurin su. Cikin damuwa Ammi ta ce, "Dadi, ya aka yi?" Dadi ya ce, "Yana ciki suna bashi kulawa. Ku kwantar da hankalinku. Insha Allahu zai samu lafiya." Guri suka samu suka zauna kowa da tunaninsa, musamman ma ƙawayen juna. Gefe na ga Anti Zainab ta koma tana waya, ban san da wa take wayar ba. Biyar kuwa ana shiga da shi emergency room, Dr. Anwar ya ga ya tashi zaune. Sosai patient ɗin nasa ya so bashi tsoro. Cikin mamaki ya kalli BR tare da faɗin, "Au, dama lafiyar ka ƙalau shine ka ɗaga hankalin kaf 'yan gidanku? Ga su can kowa ya yi jungun jungun." Murmushi BR ya ce, "Bari da su, matata suka ɓoye min, idan ba wannan dabarar na yi ba to sai sun wahalar da ni kafin su bani ita. Sannan kowane irin bayani zan musu ba za su fahimce ni ba, shi yasa kawai ni ma na ɓullo musu ta nan." Dariya ce ta kama Dr. Anwar ya ce, "Wallahi kai ɗin nan na kula ba training kawai ake koya muku ba. To yanzu me za ka yi?" Ya ce, "Yauwa, tambayar da ya kamata ka yi min kenan tun farko. So nake ka tabbatar musu cewar in ba su kawo min abin da zuciyata ke muradin gani a yanzu ba, to tabbas zan iya rasa rayuwata." Wata irin dariya ce ta sake kama Dr. Anwar. Dadi ne ya turo ƙofar ya shigo. Ai kamar kyaftawar ido sai ga BR kwance tamkar ba shi da rai. Dr. Anwar kuma juyowa ya kalli Dadi ya ce, "Ina batun fitowa sai ga ka ka shigo. So Daddy, please mu je office." Bin bayan Dr. Anwar Dadi ya yi. Bayan shigar su office ɗin ne Dadi ya zauna. Bayan dakta ya zauna shi ma. Cikin damuwa Dadi ya ce, "Doctor, ya jikin nasa?" Dr. Anwar ya ce, "Daddy, he is in critical condition." Nan kuwa Dr. Anwar ya karkace ya zabga wa Dadi ƙarya. Ya kai ƙarshen zancensa tare da faɗin nan da awa 2 dole a bashi abin da yake so. Idan ba haka ba to kawai su haƙura da shi. Cikin tsananin tashin hankali Dadi ya ce, "Doctor, matarsa yake son gani. Gashi san mun neme ta mun rasa." Dr. Anwar ya ce, "To a gaskiya Dadi, wannan shine iyakacin taimakon da zan iya yi masa." Tambayar doctor ɗin ya yi, za su iya shiga su gan shi? Ya ce, "Eh, babu damuwa." Cikin damuwa Dadi ya fito yana faɗa wa su Ammi. Ammi ta ce, "To yanzu za mu iya ganin sa?" Ya ce, "Eh, za mu iya ganin sa." Ko da suka shiga sosai suka tausaya masa. Anti Zainab ce ta kalli Anti Radiya ta ce, "Ke ni fa na sare. Kawai mu fito masa da matarsa. To yanzu gyaran da muka sa a yi mata fa, a bar gyaran ya isa haka, mu je mu taho masa da matarsa kawai, kar ya mace yarinya ta yi kuka da mu, don wallahi na kula ita ma tana son sa, tunda yanzu mun riga da mun gano cewar yana son ta ai kenan." Dadi ne ya kalle su ya ce, "Wai ku kam lafiya kuke kuwa, ba ku da aiki sai haɗe kai kuna surutu?" Kallon Dadi suka yi cikin rashin gaskiya. Anti Zainab ta ce, "Yaya, bari na faɗa maka gaskiya, wallahi mun san inda Samha take. Mu ne muka ɓoye ta." Ikon Allah. Dadi ya faɗa tare da riƙe baki yana mamakin su. "To wallahi maza ku je ku kawo ta, na ba ku awa 1. Dama ku dai maganar Maimunatu ya fito, dama ta ce bata san yaushe ne za ku yi hankali ba." Motar da suka zo da ita suka shiga sai gidan Hajiya Binta. Ko da suka shiga falon sosai Hajiya Binta ke faman turare Samhat, idan ta haɗa mata na wanka sai ta haɗa mata na lulluɓi, sai dilka da wasu haɗe-haɗen kayan gyaran jiki da aka shafe mata jikinta da shi. Hajiya Binta ce ta kalle su cikin mamaki ta ce, "A'a, ba kun ce sai gobe za ku dawo ba?" Anta Zainab ta ce, "A'a, an yanka ta tashi, mijinta na can ya faɗi ya suma saboda rashin ganinta." Da sauri Samhat ta kalli Anti Zainab wadda tunda ta gaishe su ta ci gaba da tura naman kazar da aka saka ta ci dole. Anti Radiya ta ce, "Ai ko yanzu kin fito mana da ita, tun da gashi har an yi zanen lallan kuma yayi kyau, kawai a wanke mata dilkar mu tafi." Nan Hajiya Binta ta shiga ban ɗaki ta sake haɗa mata wasu ruwan wankan masu daɗin ƙamshi.
Bayan ta fito ne Anti Zainab ta bata wasu haɗaɗɗen riga da skirt wanda dama already sun taho mata da su. Anti Radiya ta yi mata simple makeup sosai ta yi kyau. Fatar jikinta kuwa sai wani santsi da kyalli take yi. Wani bakin mayafi Anti Zainab ta bata ta yafa, sannan ta feshe ta da taruka masu daɗin ƙamshi da kuma tsada. Dan sun yi siyayya sosai gurin Hajiya Binta, sai dai sun ce ta bar shi a gurinta, za su zo su karɓa daga baya. Anti Zainab ta ce, "Wow," tare da faɗin, "Gaskiya na so a ce mijinki lafiyarsa ƙalau, da sai ya biya mu. Ko me kika ce, sister?" Ta faɗa tare da kallon Anti Radiya. Anti Radiya ta ce, "Ai ko yanzu idan ya warke sai ya biya mu." Suka yi yar dariya tare da tafawa. Har bakin motar su Hajiya Binta ta rako su. Bayan sun shiga ne Anti Radiya ta ja motar suka bar gidan. Ko da suka isa, Dr. Anwar ya ƙara fitowa ofis ɗinsa tare da faɗin, "Time na tafiya fa, gaskiya ya kamata ku san na yi." Daddy ya ce, "Ga su nan ma, doctor." Suna zuwa Dr. Anwar ya ce, "Okay, ita ce wannan?" "Eh, ita ce," cewar Anti Zainab wadda Ammi ke kallon su cikin mamaki ta yadda suka raina wayan mutane. Dr. Anwar ne ya ce, "To bismillah." Anti Zainab ta kalli Samha wadda ke gaida su Ammi ta ce, "Oya, bu bayansa, zai kai ki ki duba mijinki, ba shi da lafiya." Bin bayan Dr. Anwar ta yi jiki a sanyaye, a ranta faɗi take, ko me ya same shi? Nuna mata room ɗin yayi tare da faɗin, "Ki shiga, yana ciki. Yanzu aikin ki ne ki saka shi ya farfaɗo," domin kuwa doguwar suma yayi. A hankali ta tura ƙofar bin ɗakin ta yi da kallo har idanta suka sauka a kansa. Kwance yake babu riga a jikinsa, sai dai dogon wandon da ke jikinsa. A hankali ta ƙaraso bakin gadon, tsaye take ta zuba kyakkyawar fuskarsa idanu kafin ta dawo da kallonta gurin kyakkyawar sumar da ke kwance a ƙirjinsa. Haka kawai ta ji tausayinsa ya kama ta. Hannunta ta kai da nufin taɓa gefen fuskarsa ta ji yanayin zafin jikin nasa, sai kawai ta ji ya janyo ta ta faɗo saman faffaɗan jikinsa. Zare idanu ta yi tare da ƙoƙarin son kallon fuskarsa don son tabbatar da shi ne kuwa. Sosai ya gyara mata kwanciyarta a saman ƙirjinsa tare da faɗin, "Ku 'yan haɗin kai ko? To ai na fi iyayen naki iya buga wasa, gashi har na cinye wasan." A hankali ta ce, "Dama lafiyar ka ƙalau?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Eh, lafiya ta ƙalau, ko in nuna miki ne?" Ya faɗa tare da sake rungume ta yana kallon tsakiyar idanunta wanda ita kuma ta ƙi yadda su haɗa idanu. Cikin 'yar shagwaɓa ta ce, "Ka matse ni fa." Ya ce, "Ai na fi so ki ji matsar da nake miki saboda ina so ki fara karɓar punishment ɗinki." "To ni kuma me na yi?" Ta faɗa tare ɗan zumburo ƙaramin bakinta. Ƙure ta yi da idanu don haka kawai yake ji tamkar ya maida ta jikinsa, musamman da ya gano cewar ita ce yarinyar da yake ta haukar nema. Ganin ya ƙure ta da kallo ya sa a hankali ta hure masa ido tana faɗin, "Wannan kallon fa." Murmushi ya yi shi ma tare da yin ƙasa da murya ya ce, "Na ga kin ƙara kyau ne baby, menene sirrin?" Dan ƙifta idonta ta yi bata ce komai ba, hakan sai ya burge shi ya ce, "Me kenan kika yi?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Babu komai." Hannunsa ya kai gefen dimple ɗinta ya ce, "Ƙarya kike yi, wannan ƙyafta idon magana ce." Murmushi ta yi tare da ɓoye fuskarta cikin ƙirjinsa, shi kuma sosai yake sake hugging ɗinta. Yunƙurin tashi ta yi ya sake matse ta, sai ta ce, "Wayyo Allah bayana." Ya ce, "To ki tsaya a inda na tsai da ke." Ta ce, "To idan aka shigo fa?" "Sai ki ce musu kawai kina ba mijinki kulawa ne." Ita fa sosai take mamakin sa, yau babu wannan hantarar da yake mata. Har da ta ce ƙila dai dan ba shi da lafiya ne. Alamar buɗe ƙofa suka ji, Dr. Anwar ne ya murɗa ƙofar har zai shigo, sai kuma ta zuciyar ta kwaɓe shi sai ya fasa. Dan ya san tunda har abokin nasa zai iya wannan ƙaryar saboda yarinyar, to tabbas ba ƙaramin so yake mata ba. Ga yarinyar kyakkyawa ce sosai, dole ne ya ruɗe, bai san me zai tarar ba. Don haka ya haƙura ya koma ofis ɗinsa. Kamar tana tsoron wani ya ji muryar da ta ce, "Don Allah ka bar ni in tashi, kaga fa ƙila za a shigo ne." Ta faɗa murya kamar za ta yi kuka don ta kula shi ba ruwansa da wata kunya. Tashi yayi zaune, still tana saman cinyarsa, yana faɗin, "Ke ni fa kowaye zai shigo ba zai hana ni yin abin da na yi niyya ba, gwanda ma ki nutsi ki kula da ni. Ko ba haka doctor ya ce miki ba?" Ta ce, "To ai lafiyar ka ƙalau." Hannunsa ya sa ya juyo da face ɗinta ya kasance tana kallon fuskarsa. Ƙure laɓanta ya yi da kallo ya ce, "Mu ga bakinki." Rintse idanu ta yi don ta ƙi yadda su haɗa idanu. Ya sake cewa, "Open your mouth." Ɗan turo laɓɓan nata ta yi tare da maƙe kafaɗarta alamar ba za ta buɗe ba. Murmushi ya yi tare da kai bakinsa saman laɓɓan nata da ta turo, wai ita ala dole mara kunya. Ji kawai ta yi ya fara kissing ɗinta, ai da sauri ta buɗe idonta tana so ta yi magana babu hali. Wani ƙamshi ke fita ta ko'ina a jikinta, wannan ya sa BR ƙara shiga rikici. Hannunsa ya kai zai zuge zip ɗin rigarta, da sauri ta riƙe hannunsa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Please, za ki bi ni mu je gida yanzu?" Ganin ta samu ya saki bakin nata wanda sai faman zafi Yake mata. Da sauri ta sauka saman cinyar tasa za ta gudu. Hannunta ya riko tare da faɗin, "Please baby, mu je gida." Ya faɗa tare da jawo ta kusa da shi. Ta ce, "Su Ammi da su Daddy kowa fa yana nan, sun shiga damuwa sosai. Ka bari na je na faɗa musu ka samu lafiya." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Na aike ki? To ni ba wannan na saka ki ba. Please ki zo ki yi abin da na saka ki." Ita dai shiru ta yi don ta kula kawai sai yanda Allah ya yi da ita. Sake zaunar da ita ya yi akan cinyarsa. Sai faman shinshinar ta yake kamar wani maye. A hankali ya samu ya zuge zip ɗin rigar tata don tabbas so yake ya kasance tare da ita. A ran da ta ce, "Allah ya sa a kwankwasa ƙofa." Ai kuwa sai ga knocking daga bakin ƙofar. Hamdala ta yi a ran da ta ce, "Ai yanzu dole ka ƙyale ni." "Yes," ta ji ya faɗa. Still bai motsa ba, ballantana ta sa ran zai ƙyale ta. Ai da wani irin ƙarfi ta zabura ta sako saman gadon. A daidai lokacin ne kuma Dr. Anwar ya sawo kansa ɗakin. Ganin yarinyar duk a rikice ya sa ya tsargu da wani abu. Kallon biyar ya yi wanda ko gezau bai yi ba, sai ma ƙoƙarin jawo hannun yarinyar yake yi. Ita kuma tana ɗan matsawa kanta a ƙasa tana wasa da gefen mayafinta. Dr. Anwar ya ce, "Kai ɗan rainin wayo, kana nan ma ga dukkan alamu soyayya kake sha a ɗakin jinya ko? To ko haramun ne?" BR ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba. "A'a, ni ban ce ba, amma ka san Allah, yanzu zan koma na faɗa wa Daddy cewar lafiyar ka ƙalau." Murmushi yayi tare da tashi zaune ce, "Dan Allah kar ka bari wani ya san wannan sirrin nawa." "Okay," Dr. Anwar ya faɗa. Zai sake magana su Daddy suka turo ƙofar. Ai Samhat ji ta yi tamkar ta ɓace a gurin saboda kunya. Gashi zip ɗin rigarta a buɗe yake. Tsoro take ji kada a gani saboda mayafi ne a jikinta kuma ba za ta iya mayarwa ba. Cikin mamaki Daddy ya ce, "Wa nake gani haka?" Murmushi doctor ya yi tare da faɗin, "Ai ya samu sauƙi Daddy, yanzu haka ma sallamarsa zan yi." "Ikon Allah," Daddy ya faɗa cikin farin ciki ya ce, "Eh gaskiya kam, ai tunda ya samu lafiya ba batun zama a asibiti." Anti Zainab kuwa kallon tuhuma take aika wa BR wanda ya ƙi yadda su haɗa idanu, a ransa faɗi yake, "Ban gama baku mamaki ba tukunna." Nan Dr. Anwar ya ba su takardar sallama, sai da ya bari kowa ya fita sannan ya tashi da sauri ya cafko hannunta ganin za ta bi bayan Anti Radiya su fita. Kallonta ya yi tare da faɗin, "Ke da za mu tafi gida, menene na wani bin bayan su?" Fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa zan bi su ne." Juyo da ita yi tare da faɗin, "Juyo na gyara miki rigarki." Ba yadda ta iya, dole haka ya hana ta bin su Anti Zainab. Daddy ne ya juyo ganin har sun kawo bakin parking space ɗin hospital, babu BR babu yarinyar. Ya ce, "Wai ina yake ne?" Ammi ta ce, "Mu je kawai tunda ya san hanya. Wataƙila zai ƙara ganawa da Dr. Anwar ɗin ne." "Ok, to shikenan," cewar Daddy tare da buɗe motarsa ya shiga. Bayan Ammi ta shiga ne ya ja motar suka bar harabar asibitin. Su ma dai sa Anti Radiya tasu suka shiga suka yi tafiyar su. Sai da ya tabbatar sun tafi sannan ya kira mai Josani ya kawo masa mota. Ganin ba gidan su Ammi ya nufa ba ya sa ta ɗan kalle sa ta ce, "Ba can gidan za mu je ba?" Ya ce eh tare da share ta don ya kula rigima take ji. Ganin ya share ta ya sa dole ta haƙura. Suna isa bakin gate mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan da sauri. Parking space ya nufa. Buɗe motar take ƙoƙarin yi da nufin ta fito ta ji ya riƙo hannunta. Juyowa ta yi ta zuba masa kyawawan idanunta masu ɗaukar hankali. Ganin shi ma ita yake kallo ya sa ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Ki zauna, bar na fita na buɗe miki. Ke fa yanzu gimbiya ta ce. Kin san me yasa kika zamo gimbiyata?" Ya faɗa tare da jawo ta ta faɗo saman ƙirjinsa. Ya wani rungume ta kamar baby. Ita dai shiru ta yi. Ya ce, "Kina son sani?" Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ya ce, "To bari mu shiga ciki zan faɗa miki." Ɗago ta yayi tare da fita ya buɗe mata motar. Fitowa ta yi ita ma sannan ya rufe ya kama hannunta suka shiga babban falon su. Hannunta na riƙe da nasa, bedroom ɗinsu ya nufa da ita. Bayan sun shiga ne ya kalle ta ya ce, "Kina jin yunwa ne?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ya ce, "Wai ba na hana ki girgiza min kai ba ne?" Gyaɗa kai ta sake yi alamar e. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Wato dai ba za ki raina ba ko?" Murmushi ita ma ta yi don abin ya bata dariya. Ya ce, "To ni dai yunwa nake ji." Ya faɗa har da wani langwaɓe kansa gefe ya yi kalar tausayi. Kallonsa ta yi ta ce, "To ai baka cin girki na a da ba." Ya faɗa da sauri. Dan a yanzu baya ko son tuna wasu abubuwan da ya yi mata a baya. Cikin zazzaƙar murya ta ce, "To na yi maka yanzu?" Girgiza kai ya yi shi ma tare da faɗin, "Kin san yunwar me nake ji?" "A'a," ta faɗa. A zatanta ko zai faɗi abin da yake so sai ta ji ko ta iya irinsa ta yi masa. Sai ta ji ya ce, "Kawo kunnenki na faɗa miki." Murmushi ta yi tare ɗan kara masa gefen kunnen nata a da tana faɗin shi faɗar abin da za a yi masa ma sai a kunnen mutum zai faɗa. Jin abin da ya faɗa mata ne yasa bata san lokacin ta shige ƙirjinsa ba ta wani ƙwaƙume shi. Sai bubbuga ƙafafuwanta a ƙasa take yi wai ita ya sa ta ji kunya. Murmushi ya yi tare da yin ƙasa da muryarsa ya ce, "Please baby na, kin ji?" Sakinsa ta yi da nufin ta gudu ta bar bedroom ɗin. Ya cafko ta yana yar dariya ƙasa ƙasa ya ce, "Yanzu rowa za a yi min kenan?" Rasa me za ta ce Masa ta yi, don haka ta yi ƙasa da kanta tana wasa da in yatsunta. Sakinta ya yi tare da faɗin, "Ki jira ni na yi wanka, kar ki fita fa." Gyaɗa kai ta yi alamar taji, don wata irin kunyarsa take ji, sam ta ƙi yadda su haɗa idanu. Banɗaki ya nufa, ita kuma ta zauna a kan gado, a ranta tana faɗin, "Kai, wannan mutumin yana da son mulki sosai, ko me zan masa idan na zauna a nan oho." Fitowa ya ɗaure da towel a ƙugunsa, sai wani ƙarami wanda yake goge sumarsa da shi. Kallo ɗaya ta yi masa, ta dukar da kanta ƙasa. "Ki je ki yi wanka," ta ji ya faɗa. Tashi ta yi da sauri ta nufi hanyar fita. Ya ce, "Dawo, a nan zaki yi." Bayan da ta iya, dole ta nufi banɗakinsa. Wanka ta yi da tsadaddun sabulansa masu daɗin ƙamshi. Daga bakin ƙofar banɗakin ta ji yana faɗin, "Kar ki kuskura ki ɗauro zani, ki duba akwai towel sai ki yi amfani da shi." Ɗaukar towel ɗin ta yi, sai dai ganin ko rabin santala santalan cinyoyinta bai rufe ba, ya sa ta tsaya da tunanin yaya za ta yi ta fita a haka. Mayafinta ta ɗauka ta yafa, sannan ta fito kanta a ƙasa, don gaba ɗaya rabin cinyoyinta a waje suke. Dakatawa ya yi da shafa man da yake yi tare da zuba mata idanu. Ai tuni kyawunta da zuban halittarta ya ɗauke masa hankali. Tuni ita kuma ta ce da irin kallon da yake yi mata ta kasa ƙarasowa ta tsaya cak. Tashi yayi ya nufe ta, har lokacin idanunsa na kanta. Hannunsa ya sanya tare da cire mayafin da ta yafa. Sosai ta riƙe mayafin don ta san yana cirewa bambancinta da maras tufafi kaɗan ne. Wani kallo ya yi mata alamar baya son gardama. Dole ta haƙura ta saki mayafin. Cire mayafin ya yi tare da wurgi da shi. Ganin kyakkyawar surar jikin matar tasa ya sa cikin sauri ya yi hugging ɗinta tare da ɗago fuskarsa suna kallon juna. Duk da idanunta a rintse suke don ba za ta iya kallonsa ido cikin ido ba. Sosai ya ƙure kyawawan laɓanta da idanu. Janye idanunsa yi daga kallon ƙurillar da yake yi wa lips ɗinta. Sosai ya rungume ta, a hankali ya kai bakinsa cikin nata ya fara kissing ɗinta. Duk inda ta so ƙwacewa kasawa ta yi, dole ta haƙura. Sosai jikinta ke karkarwa don ba ta taɓa fuskantar wannan yanayin ba. Shi kuwa BR jinsa yake yi tamkar ba a duniya yake ba. Ganin tsayuwar tana son gagararsa ya sa ya ɗauke ta ya nufi gado da ita. Ita kuwa ganin ta samu damar ya saki bakin nata, cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi baki na zafi yake." Shi kuwa ba ma ya fahimtar me take ce masa sosai, don haka ko kula zancen ta bai yi ba, ya ci gaba da abin da ke gabansa. Sosai ta sanya masa kuka don ita ba taɓa ganin wannan tashin hankalin ba. Ganin ya koma mata tamkar mayunwacin zaki, cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Baby, please." A ransa dama bai shirya yi mata komai a yanzu ba, sai dai a yanda ta tsokano shi dole ba zai iya haƙura ba. Ganin cikin zafi-zafi yake komai yasa ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ji ta yi ya ƙanƙame ta, ya wani rungume ta kamar wani zai ƙwace masa ita. Ita kuwa jin ya daina abin da yake mata, ta zata ko sai yanzu ne ya ga damar haƙura ɗin, don haka ta lafiya akan ƙirjinsa da a yanzu take ji ba ta da wani ƙarfi a jikinta. Ganin time ɗin sallar azahar yayi yasa ya kalle ta, ganin alamar bacci take ji yasa ya ce, "Baby, kar ki yi bacci yanzu, mu je ki yi wanka tukunna." Cikin ɗan zumburo baki ta ce, "Ni fa ba wani wanka da zan yi gaskiya." Murmushi yayi tare ɗan gyara mata suma da ta rufe mata gefen fuskar ta ya ce, "Baki isa ba kuwa yarinya, dole ne ki yi wanka dan na tabbatar ke ma kin ji wani abu. Lallai ma yarinyar nan ni za ki yi wa pretending?" Wata irin kunya ta ji ta lulluɓe ta, a ranta ta ce, "To ai kai ne ka janyo." Sai ji ta yi ya ce, "A'a, ni babu ruwana, ke ce kika janyo." Nan ta gane ashe fa a fili ta yi maganar. Ai da sauri ta ɓoye fuskarta a cikin ƙirjinsa. Dariya ya yi tare da faɗin, "Taso mu je baby, time na tafiya." A hankali ta ce, "Ka je ka yi naka." Ya ce, "To na ji, ɗagani." Zame jikinta ta yi samansa ta koma gefe. Tashi ya nufi ban ɗaki, har ya kusa shiga ya juyo, sai dai karab suka haɗa idanu tana kallonsa. Da sauri ta rintse idanuwanta tare da ɗan murmushin jin kunyarsa na ganin ya kama ta tana kallonsa. Dawowa ya ce, "Kai dama kin iya satar kallo haka, ko za ki bi ni mu yi tare ne?" Girgiza kai ta yi alamar a'a, duk da har a lokacin idanunta a rufe suke. Lakuce mata hanci ya yi tare da kissing ɗin gefen kumatunta, ya juya ya shige ban ɗaki. Tana ganin shigewarsa da sauri ta tashi ta nufi bedroom ɗinta. Sai da ta yi wanka sannan ta yi sallah. Ji ta yi marar tana ɗan murɗa mata. A ranta ta ce, "To ga wannan ɗan wahalar nan zuwa, yanzu mutum zai ta shan wahala," ta faɗa tare da zumburo baki. Dan sosai take fara ciwon mara, sai tafi sati tana wahala kafin ya zo, wanda a da ba ta jin haka. Ko me yasa oho? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.